Shugaban jam'iyyar APC ya fusata ya fatattaki 'yan jarida a sakataren APC da ke jihar Abuja. Bayo Onanuga ya fito yana cewa yana nadamar kai Osinbajo wajen
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabon bidiyon da zarar mun ɗaura su.
Shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Abdullahi Adamu ya fatattaki 'yan jarida da aka amince da su da ke ɗaukan labaran jam'iyyar daga sakatariyar, wacce take jihar Abuja. Ɗaya daga cikin jami'an tsaro a sakatariyar, wanda ya miƙa bayanai ga manema labarai tare da neman su fice daga harabar sakatariyar jam'iyyar, ya ce suna aiki ne da umarnin shugaban jam'iyyar. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan kwamitin ayyuka na jam'iyyar suka nesantar da kansu da batun Adamu kan amincewa da ya yi ga shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Adamu ya bayyana Ahmad Lawan ne a matsayin ɗan takarar maslaha a taron kwamitin na jam'iyyar a Abuja a ranar Litinin. Ya shaidawa 'yan kwamitin ayyukan na jam'iyyar bayan ya tattauna da Shugaba Muhammadu Buhari. Har yanzu dai ana ci gaba da cece-kuce kan yadda jam'iyyar ke shirinta na tsayar da ɗan takararta. Fitaccen ɗan jarida kuma kakakin Bola Ahmed Tinubu Campaign Organization, Bayo Onanuga ya yi iƙirarin cewa shi ya kai Yemi Osinbajo gaban Asiwaju Bola Tinubu. Jaridar Punch ta rawaito Bayo Onanuga yana cewa shi ne wanda ya kai Farfesa Yemi Osinbajo wajen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a lokacin yana gwamnan jihar Legas. Mai magana da yawun kwamitin yaƙin zaɓen jigon na APC ya ce a yau yana nadamar haɗa Tinubu da Yemi Osinbajo, wanda ya zama mataimakin shugaban Buhari. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran.